الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Baya haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan yammaci mai albarka na ranar 9 ga watan azumin Ramadan a wannan shekara mai albarka ta 1433 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama daga Makka zuwa Madina. Mun haɗu da ku a wannan tasha mai albarka, tashar Afirka, wato Kanatu Afirikiya African Channel, domin ci gaba da kawo muku shiri na musamman akan abin da ya shafi ciyarwa fi sabilillahi. Tsawon kwanaki 8 da suka gabata mun ɗauko wannan shiri kuma mun yi bayani dalla-dalla har izuwa inda muka tsaya akan wato nau'o'i na hanyoyin da ya kamata mutane su bi domin faɗaɗa ciyarwa a watan azumin Ramadan, azumin watan Ramadan. To yau ma Allah ya sake haɗa mu a irin wannan lokaci wanda za mu ɗora bayani akan inda muka tsaya. Wato kamar yadda muka faɗa a waccan ganawar, yau ma za mu ƙara ba da shawarwari daga cikin hanyoyin da ya kamata mutane su ƙara faɗaɗawa wajen ciyarwa azumin watan Ramadan. Akwai kula da marasa lafiya. Marasa lafiya mutane ne kamar mu da Allah ya jarrabe su da gazawa, wanda ita wannan gazawar ba wai don sun yi wa Ubangiji laifi ba, sai don Allah ya jarrabe su, wanda kuma kamar yadda Allah ya jarrabe su mu ma abin zai iya faɗowa kanmu. Shi yasa wasu rashin lafiyar takan hana su kataɓus, ta sa ba za su iya neman abin da za su ci ba ma. Kuma musamman idan ka duba a ƙasashenmu na Afirka, galibin marasa lafiya talakawa ne, saboda su suka fi kusa da hanyoyin kamuwa da rashin lafiya bisa ƙaddarar da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya rubuta wa 'yan adam. Don haka shi yasa in suka yi haƙuri sai ka ga rabonsu ya fi ko na kowa yawa a ranar gobe alƙiyama. To saboda haka kula da su ta hanyar ɗauke musu hidimar magungunan da suke fama da su da azumi. Da za ka ga mutum mai yiwuwa matar shi tana asibiti ko ɗansa yana asibiti, shi kuma abin da yake yi na kasuwanci ba zai ishe shi har ya biya buƙatun iyalansa da azumi ba, kuma sannan ya zo ya ci gaba da ɗaukar nauyin wanda yake cikin asibiti. Mun gani ba wai labari ba, mutumin da a asibiti ya yi kusan kwana 5 ko 6, matarsa ta yi haɗari da ƙanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya da ‘yarsa. Matar ta ƙone, motar ta ƙona mata ƙafa tun daga kan ƙasar cibiyarta har zuwa ƙafarta. Ba ta iya kwanciya sai a rigingine, kuma a can ciki ta samu karaya. A daidai lokacin da ƙanwarsa ita ma ta karye, duk cikinsu ba wacce take cikin hayyacinsa, ‘yarsa ita ma kuma ta samu karaya. Ba shi da halin da zai iya ɗaukar nauyin iyalan nan nasa, kuma sannan ba shi da yadda zai yi, har izuwa lokacin da Allah ya kawo 'yansu masu tausayi suka gane halin da yake ciki, kuma mutum ne mai kamewa da karamci, ba zai iya zuwa ya roƙa ba. A haka ya zauna a asibitin, ba a taɓa masa iyalan nasa ba, kuma bai san yadda zai ba, har izuwa lokacin da Allah ya kawo wani mutum mai tausayi da aka ba shi labarin halin da wannan bawan Allah yake ciki, ya taimaka masa da abin da zai iya ƙoƙarin kula da lafiyar iyalansa. Wannan mun gani ba labari aka bamu ba. Mun kai ziyara wa'yansu daga cikin asibitocin a cikin ƙasashenmu dai na Afirka, inda muka ji labarin cewa wani lokacin ledar ruwa ma da za su sa a bakinsu, su masu jinyar, wallahi azumi yana zuwa ya wuce suna rasa inda za su samu. Saboda da Allah 'yan uwa a riƙa zage dantse ana kai ziyara asibiti. In ba ka iya kaiwa ba, ka naɗa wa'yanda za su kai. Shi yasa da mutum zai buɗe wani ƙwarya-ƙwaryan yunƙuri da zai samu wa'yansu da suke da lokaci ya ɗauki nauyinsu, su su rinka zuwa suna leƙo masa irin wa'yannan abubuwan yana gani. Kuma abin ba wai ya tsaya akan namiji ne kaɗai ba, hatta mace ma da take da hali, tunda aljannan nan ta maza da mata ce gabaki ɗaya. Ba a iyakance wa maza ba an ce ban da mata, ba kuma a ce mata ne kaɗai za su shiga ba ban da maza. Hakanan kuma akwai marasa lafiyan da abin da suke buƙata abinci ne na musamman, miya ce ta ganyayyaki da kuma nama. To in dai ba naman jikinsu za su yanka su ci ba, wallahi ba yadda za su yi, sai dai rashin lafiyar ta zauna tare da su.
Ku je asibitocin masu kamuwa da ciwon hanta ko masu tari ko kuma waɗanda suke fama da irin ciwuwuka na cututtukan da suke yawan yaɗuwa. Wani madara ake so ya rinka sha, amma ba su da yadda za su yi. Mutane suna mutuwa kamar lokacin mutuwarsu bai ba, astaghfirullah al'azim. Abin da nake nufi shine, wato akwai damar da za a iya ceto rayuwarsu da ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, amma ba ma iya yi. Sa'annan kuma wato akwai wata hikima da ya kamata mutane su yi. Akwai kemis kemis inda ake siyar da magunguna. Da mutum zai samu ya je ya samu mai kemis ɗin ya ce masa abin da yake so da shi a iya tsawon watan Ramadan, duk wanda izo karɓan magani a bashi maganin nan kyauta, kawai a bashi ya sa hannu ya yi sainin, wato ya rattaba hannunsa da kwanan wata alamar cewa ya karɓa. Ka sa wanda zai maka diddigi, akalla ka samu kemis 5 ko 6, in ba ka iya ba ko kemis ɗaya ne wurin da ake wurin shan magani, ka sa su wannan gaba ɗaya abin da zai kallafa maka in ka je ka tambayi masu kemis a rana ɗaya, in dai har za a ji tsoron Allah a kula. A kowace ƙasa kake a Afirka gabaki ɗaya za ka ga a rana dai da wahala in abin zai kallafa maka sama da dala 200 ko dala 100 ta Amerika. Wanda to idan har abin haka ne, kaga kenan in a kuɗin Najeriya ne duka duka bai fi naira nawa ba, in a kuɗin Ghana ne bai fi CD nawa ba, in a kuɗin Nijar ne bai fi saifa nawa ba, in haka zalika in a kuɗin Kamaru ne, in a kuɗin Saudiya ne bai fi riyal nawa ba. Bai taka kara ya karya ba, kuma za ka iya, ba ba ka iya ba. Kai kuma sai Allah ya maganta maka cututtukan duniya, kuma Allah ya raba ka da cutar lahira. Jama'a a taimaka a riƙa neman hanyoyin da ya kamata a bi a shiga aljanna. Akwai gidan da za ka zo ka tarar da gida ne cikakken gida, amma ba su da kuɗin da za su saka ƙwallon lantarkin da zai haskaka musu gida lokacin da za su tashi sahur su ga haske kamar yadda kowa yake gani. Wani garin kuma ba wuta, ba su da kuɗin da za su sayi man da zai tayar musu da janareta. Wani kuma shi inda za a sai masa janareta zai iya siyan man da zai riƙa tayar masa da janareta ɗin, injin da yake kawo wuta. In ya so shi da iyalansa su karanta Alƙur'ani lokacin sahur, su ji sanyin fanka lokacin dare domin sun yi ibada sun gaji ko wani abu makamancin haka. Don haka jama'a, don Allah a taimaka sosai. Wannan shi ma yana daga cikin hanyoyi da ya kamata mu bi. Sannan mu sake dawowa ɓangaren abin da ya shafi ɗalibai. Wato wannan wata faffaɗar hanya ce da da yawa mutane suka bari. Mun sha gani, musamman duk wanda yake koyarwa a makaranta, sawa'un sakandire ko musamman gaba da sakandire dai, daga manyan kwalejoji da jami'o'i da kuma manyan tsangayoyi dai da ake ba da karatun gaba da jami'a, wanda yawanci mu Afirka sai ka biya. Akwai yaran da da yawa a watan Ramadan in ta kama za a biya kuɗi, ba za su iya ɗaukar nauyin, musamman mutum yana da iyali, nauyin kansu da iyalinsu ba, kuma su zo su biya kuɗin makaranta. Kuma in aka sa musu jarabawa, wanda yawanci akan sa jarabawa irin wannan lokacin, akan kuɗin jarabawa sai mutum ya asarar shekarun da ya. Kuma saboda ƙarancin kulawa irin na hukumominmu, hankalinsu baya kan wannan. In an yi ma magana sai su ce sun shagala da wa'insu abubuwan daban. To don Allah jama'a, har izuwa yaushe wa'annan al'amura za su riƙa wuce mu? Kuma muna da damar da za mu iya yi. Kuma wayannan maganganun da muke faɗa abubuwa ne da sun faru ana gani, wallahi akwai waɗanda suke yi kuma Allah yana taimaka musu. Ta yaushe ne za mu tsaya sai dai mu riƙa koyi da junanmu a abin da ba shi da amfani na rayuwar duniya? Wani lokacin kawai ka ce to zan taimaka a masallaci, zan yi fenti, kuma ya ga wani ya yi fenti sai ka ce shi kenan ba sai ka yi ba kai. Ba haka ya kamata a yi ba. Akwai majalisai da yawa na tafsiri. Ka je majalisin tafsirin nan ka zuba ido ka ga suwaye alamar talauci ta bayyana ƙarara a fuskar su, ka nemi hanyar da zaka taimaka musu ta yanda ba wanda ya sani daga kai sai su sai Allah. Ka ga aljannar da zaka shiga ma in jigari jigari ce, dama ba jigari jigari a aljanna. Sa'annan ka ɗauki nauyin gudanar da irin waɗannan karatuttukan. Nawa ne daga cikin gidajen rediyo wanda idan da zaka je ka ɗauki nauyin wani awa wani lokaci, tun da gaba ɗaya da yawa daga cikinsu suna yi ne don neman kuɗi, ka ce kana son awa kaza lokaci kaza a baka, a sako wani malami mai tsoron Allah da zai koya wa mutane irin addu'o'i da kuma zikirai irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, da kuma yadda ya kamata mutum ya rayu a cikin azumi, kaga irin abin da Allah zai maka. Saboda haka dan Allah jama'a mu faɗaɗa tunaninmu wajen Kamar yadda muke faɗa tunaninmu wajen neman yadda za mu bunƙasa harkar kasuwancinmu, haka ya kamata mu faɗaɗa tunaninmu wajen ganin yadda za mu taimaka. Sannan ku kuma malaman makaranta, ku sassauta wa ɗalibai kuma irin wannan lokacin suna buƙatar sassautawa. In jarrabawa ce, a taimake su, a duba fahimtar su, a auna musu fahimta gwargwadon yadda aka san za su iya, kada a ƙure su, kada a yi ƙoƙarin gallaza musu da kuma cewa mu ma ai haka aka yi mana. Mu ji tsoron Allah, mu yi ƙoƙarin mu kyautata. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. In dai ku Allah ya soka, to jama'a ma gabaki ɗaya za su soka. Sannan masu sai da abubuwa, wajen ƙara tashin goron zabi da kayayyakin masarufi suke da kayan marmari da sauransu, wanda kowa ya san cewa duk wanda ya sha fama da yunwa ana buƙatar kuma a har ila yau dai ya zo kuma ya sami irin waɗannan abubuwan wajen dawo masa da yanayin nutsuwarsa cikin jiki da sauransu. To amma sai ka zo ka tarar da kayan marmari, ayaba, lemo, gwanda, kankana, gwaiba da sauran, sai ka ga sun yi tsadar da talaka ba zai iya siya ba. Daga cikin abubuwan da ya kamata mu kula da shi a lokacin watan Ramadan dangane da abin da ya shafi ciyarwa kuma ana yi, shine wato duk abin da kasancewa nauyi ne akan ɗan adam wanda kake da halin da zaka iya sauke shi, to ka taimaka ka sauke shi. Musamman inda mutane a ƙarƙashin ka suna yin aiki, ka rage musu yawan aikin saboda suna yin aiki na Ubangiji. Ko da ka san cewa za su iya yin nakan su yi na Ubangiji, in dai ba maslahar tana komawa zuwa gare su ko zuwa ga al'umma gaba ɗaya ba, in dai dan maslahar ka ce kuma ka san ba za ka cutu ba in ka rage musu, ka ji tsoron Allah ka rage musu, kai ma sai Allah ya rage maka. Allah ya sa mu dace. To yanzu idan muka duba yanayin rayuwar tamu a yau, za mu ga akwai ƙalubale babba da yawa daga cikin ƙasashen da ba musulunci a ciki. Wallahi sai ka je ka tarar da su suke yin abin da ya kamata mu a ce musulmi mun yi. Yanzu kwanan nan wani ɗan uwa, Allah ya saka masa da alheri, yake bani labari, suna can Birtaniya, ƙasar Ingila. Wato a can suke, wasu suna karatu, wasu kuma suna aiki. To ya ce sun sanya wa kansu a matsayinsu na ma'aikata wani haraji na tilas a matsayinsu na musulmai ma'aikata domin kai wa ƙasashensu ɗauki da agaji da ke Afirka. Wani abin ban mamaki da yake ce min wani yunƙuri da za su gabatar a ko da Ramadan ne na manta ko kafin Ramadan, mun haɗu da shi a Makka yake bani labari. Ya ce za su yi tsari na duba marasa lafiya a matsayinsu fa na almajirai da kuma ma'aikata ƙanana a can ƙasashen, wanda kamata ya a ce suna ganin abin da arna suke yi ne na shegantaka suna koya, amma ikon Allah ana zaton wuta a matsera sai ga ta tashi a basaka. Wato wannan ɗan uwa yake ba da labarin cewa su a yadda suka yi a Birtaniya sun sa wa kansu asusu ne na ga abin da za su riƙa haɗawa. Wane zai ba da kaza, wane zai ba da kaza, kowa zai ba da kaza. In sun haɗa kuɗin za su yi ƙoƙarin gudanar da wato wani gagarumin yunƙuri nasu na ɗalibai ko kuma ƙananan ma'aikata a garuruwan da suke, a ƙasashen da suke. To ya ce yanzu wani abu da suka shirya, suna so za su nemi taimakon abokanan zamansu waɗanda suke harkar likitanci. Kowane likita zai ba da lokacin da yake da shi. Za su yi wata mota, wato mota ce kamar mai babban bodi wadda za ta ɗauki direba a gaba, a baya kuma za a yi mata babban ɗaki, wanda a cikin ɗakin za a yi abu kamar kwantena da zai iya ɗaukar mutane. A ciki za a ɗan ware wajen da likita zai zauna, a sa mai kujera da wajen da mara lafiya zai zauna. Za a yi wajen yin allura, kuma za a ɗan yi gadon kwanciya haka, wanda za su riƙa bi ƙauye-ƙauye da saƙo-saƙo na inda suke zaton cewa mutane ba sa iya ɗaukan nauyin kansu wajen sama wa kansu lafiya ingantacciya. To idan suka isa zuwa wannan ƙauye za su taka birki, sai su dama za su haɗa kai da manyan garin, musamman kamar mai gari ko kuma mai unguwa ko dagaci ko dai wani wanda a hannunsa alhakin jama'a take.
Za su ce to shikenan, su sun zo, abin da suke so kawai al'ummar nan taka ka sanar da su cewa muna da wani shiri na musamman. Mu abin da muke nema kawai lada a wajen Allah. Ku kuma Allah zai ba ku lada, ku tara mana jama'a, ku haɗa mana su. An haɗa su, to sai a ba a hankali su yi tsari, sai kowa sai ya je ya ga likita, ya gaya masa matsalolinsa. Idan magani ne likita ya rubuta masa, take akwai mai bada magani ya bashi magani, dama za su sayi magunguna. In abin yana buƙatar sai an yi masa aiki, in ta kama ma da komai na aiki duk suna tafiya da shi, a yi wa mutum aiki kuma a yi tsarin da za a ci gaba da kula da mutum. To don Allah yanzu mutum ya tserar da rayuwa. Ubangiji fa ta yi wa katabna ala min ajli dhalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Saboda tunda abin daga abin da ya faru tsakanin ɗan annabi, ƴaƴan annabi Adam guda biyu, muka rubuta wa bani Isra'ila, muka mai da shi doka da tsari cewa duk wanda ya kashe rai ba tare da wannan ran ya yi kisa ba aka ɗau fansa bisa yadda shari'a ta tsara, mutum ya yi haka ne ko domin barna a ban ƙasa, yaɗa barna a ban ƙasa, to fa kamar ya kashe mutanen duniya ne gaba ɗaya. Ko kuma wanda ya raya rai ya taimaka wajen ci gaba da rayuwar rai, to kamar fa ya raya mutanen duniya ne baki ɗaya. To kaga wannan su abin da suka iya kenan. Allah ya saka musu da alkhairi kuma Allah ya karfafe su, da fatan kuma Allah ya sa mutane su yi koyi da su. Sannan ta ɓangaren ilimi, mun ga mutumin da ni na gani da idona ya sai fili a inda fuloti yake da matuƙar tsada, kowa yana burin a ce ya mallaki fuloti a wajen. Ya gina makaranta, ya gina ajujuwa, ya tanadi malamai ƙwararru, ya tanadi kayan karatu, kuma ya ba da dama a buga fama-famai, a ɗauki ɗalibai, aka ɗauki almajirai ƙananan yara, nursery da primary, wato makarantar reno da kuma makarantar karatu. Ya sanya wa malaman nan albashin da in wata makarantar suka je ma ba lallai su samu irinsa ba. Sannan kuma ya sa aka ɗinka wa yaran kayan makaranta, ba ruwansa da cewa wai ɗan wane ne, ɗan wane ne. Almuhim shi dai ya yi haka ne saboda Allah. Yana ɗaukar nauyin makarantar, sai ma ake cewa makarantar makarantar kyauta. Abin yadda ka san ba zai yi wa Afirka ba, wallahi kuma muka je muka gani da tsari da komai, abin zai baka mamaki irin yadda muke ji ko muke gani a wasu ƙasashen daban da ba ƙasashenmu na Afirka ba. Shi ma wannan Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi. Sannan kuma akwai cikin waɗanda muka sani, wasu muka ji labarinsu, wasu ma muka san su muka gansu da idonmu, wanda zai je asibiti ya haɗa kai da hukumar asibitin su ware masa, wato su buɗe masa wani asusu, sai ya je ya saka kuɗi. Misali yanzu in ya saka $1,000 ta Amerika, to aikinsu shine za su ba shi takarda, su ma Allah ya saka musu da alkhairi 'yan asibitin irin wa'annan, wacce takarda tana kunshe da bayanai da sauransu. Duk wanda ba shi da lafiya kawai zai rubuta masa ne ya masa, ya rattaba hannu ya bashi ya kai asibitin. Kai wani ma wallahi sai a yi irin wannan ya fa a ƙirga bai ma taɓa ganin wanda aka yi wa ba. Wani abin sai dai asibitin ne za su yi da kansu su ba wa wakilansa labarin cewa to mun yi wa mutum kaza aiki, su ba shi takariri da rahoto a duk ƙarshen wata ko kuma duk lokacin da suka sa mutum ya gani. Ƙarshe shi yana can yana samun aljanna, wasu kuma suna can suna ta abin nan. Yanzu shi wannan bawan Allah da ya gina makaranta yake ɗaukar nauyin yara, in Ramadan ya zo ma ƙila ya tai musu alkhairi, ya wa malaman alkhairi. Inda mota ya canja, mutanen da za su yi yunƙurin koyi da shi su canja mota ta shiga suna da yawa. In wata sigar saka kaya ya fito da ita, kafin ai wata ɗaya sai kaga kusan an cika garin da yake da masu kuɗi suna ƙoƙarin kwaikwayon irin wannan sigar. Idan mata ije ya auro a wata ƙasar mai kyau da tafi matan ƙasarsa kyau, sai kaga waɗanda suka yi ƙoƙari su ma suka je aka yi musu hanya suka auro. Amma da abu yake na aljanna ne babu. Kuma Ubangiji yana cewa wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. A irin wannan yunkurin samun aljanna ya kamata masu gasa su yi gasa. Wadda al'umma ya kamata mu farga, wallahi abin zai yiwu ba ba zai yiwu ba ne ba. Yanzu irin waɗannan misalan suna da yawa. Akwai mutumin da cikin dukiyar da Allah ya bashi ya gina masallacin da Ya yi ninkin ba ninkin ba ninkin gidan da yake ciki. Wallahi shi ma kuma mun sani, mun gani da idonmu. Mutumin da idan yadda mutane suke zumuɗi wajen fita ƙasar waje su haɗo kayan da za su gina gidan da za su zauna su rayu, wanda ba su da ladan ko kwabo a ciki, shi kuma haka yake zumuɗi wajen fita ya je ya siyo kayan da za a ƙawata masallaci. Yana komawa gefe ya ga meye babu a masallacin nan dan jama'a su zo su yi sallah, kuma yana duba meye maslaha da al'umma za ta ƙaru da shi a cikin masallacin. Fatansa shine rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, Allah ka karɓa, ba wai mutane ku gani ba. Saboda haka al'amuran suna da yawa, kuma wallahi abubuwan suna yiwa jama'a. In ka je da yawa, mun taɓa zuwa wani abu na da'awa ya kai mu wata ƙasa cikin ƙasashen Hausa ko cikin ƙasashen da Hausawa suke. Aka nuna mana wani yunƙuri da wani bawan Allah yake yi, wanda wannan bawan Allah kullum so ɗaya muka taɓa ganinsa, amma fata muke Allah Ubangiji ya sa abin da yake yi karɓaɓɓe ne, akwai ikhlasi a ciki. Muddin Allah ya karɓa, wallahi zai shiga aljanna. Fatan kawai shine Allah Ubangiji ya karɓa. In dai har Allah ya karɓa, to zai shiga aljanna. Saboda ya tara jama'a, duniya ta haɗu sakamakon wani aikin alkhairi da ya gudanar na tsamo rayuwar mutane daga jahilci zuwa ilimi, daga rashin wayewa ta addini zuwa wayewa ta addini, daga talauci zuwa yanayi na nutsuwa da kuma rayuwa mai dama-dama. Haka zalika cikin abubuwan da muka gani, wasu kuma muke jin labari. Wannan ina hakaito mana abin da ni da ku gaba ɗaya masu saurare watakila a ƙasashenmu muke ganin su, abin yana faruwa 100%. Akwai mutumin da in ka duba kayan jikinsa da irin matsayin da Allah ya bashi, zaka ga babu alaƙa. Sai ka ga masu irin matsayinsa suna zuwa musamman a yi musu samfuri na irin kayan da za su sa. Amma su kuma irin wannan mutanen tunani suke a ba su samfuri na irin abin da zai sa su samu wata babbar aljanna, ba wai na irin abin da zai sa su samu a rayuwar duniya ba. Kuma gashi cewa ba haram ba ne. Wal man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq. Wa ya haramta maka zinatallahi allati akhraja li ibadi, kayan ado da kawa da Allah subhanahu wata'ala ya fitarwa da mutane, ya saman musu da su, ya halatta musu. Wa tayyibati min rizq, wa ya hana ka gwangwaje, ka more, ka ci daɗaɗa daga cikin arzikin da ka samu da guminka? Babu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kul ma shi'ta wal bas ma shi'ta ma akhta'aka sarafun wala makhila. A wata ruwaya ma akhta'aka ithnatani sarafun wala makhila. Bukhari ya rawaito shi mu'allaqan a cikin littafinsa sahih. Imamu Ibn Majah ya kawo shi da isnadinsa. A taƙaice ingantaccen hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ci duk abin da kake so ka ci, ka sa duk irin kayan da kake so, muddin ba za ka yi barna ba kuma ba za ka yi takama ba. Sannan duk wanda yake zuwa Makka da sunan aikin hajji ko kuma umara ko wani abu na musamman, zai zo ya ga irin yadda mutane bayan Allah suke sadaukar da rayuwarsu da dukiya. Ka ga wato mota ce cike da madara, mai motar bai taɓa sanin ka ba, bai san daga inda kake ba, za ta zo ta gindaya ta yi fakin. An ɗauki mutane tsawon watan Ramadan ko tsawon lokacin hajji, mutanen da ya ɗauka ma fa kawai kuɗi ake biya musu maƙudai, a ba su kuɗi in sun gama aikin. Aikin su kawai wullawa mutane da ba su. Sai ka ga mutanenmu na Afirka mutum ya ba wa miliyoyin kuɗi baya, amma kuma ya zo har da shi ake kokawa karɓa, kuma ba zai taɓa koyan cewa to ya kamata in ya koma gida shi ma ya yi ƙoƙari ya yi irin wannan ba. Ba ma yi, sai tsirari cikin masu yi, kuma masu yin ba ma yin koyi da su. Yanzu nan wanda ba shi da kuɗi, idan azumi ya zo, saboda ganin yadda bayan Allah suke ƙoƙari, ƙoƙari yake to ya zama ya zai ya zama tsakani, ya zama sila tsakanin masu kuɗi da talakawa, tunda shi ba shi da kuɗi. Don haka sai ya riƙa sada tsakanin masu kuɗi da talakawa. Shi talaka ba sai ya je ya roƙa a wajen mai kuɗi ba ya ji kunya, shi ko mai kuɗi ba sai talaka ya zo ya matsanta masa ba, ba kuma sai ya yi riya ba. Sai ya je shi ya yi aikin, ƙarshe ma ya fidda abin da ya na aikin na wahalarsa, amma dai burinsa shine shi ma ya samu aljanna sakamakon irin wannan. Don haka ana yi kuma abin yana yiwuwa. Saboda jama'a, don Allah mu zage dantse, mu tashi tsaye, mu iya bakin ƙoƙarinmu. Ka duba ka gani idan wane ya yi nan ɓangaren, kai kuma ka duba wani ɓangaren ka yi.
Idan wane ya ɗauke wancan, kakka bari mutane su shiga aljanna su bakka. Kakka bari su shiga aljanna su bakka. Ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi aljanna. Shine Imam Ibn al-Qayyim yake faɗa, yake cewa ya sil'atar rahmani lasti rakhisatan bal anti ghaliyatun alal kasalani. Ya ke wannan aljanna ta Ubangiji, kaya ne na siyarwa da aka fito da shi na Ubangiji, ya ce lasti rakhisatan, ke fa ba wai arha ne da ke ba, bal anti ghaliyatun alal kasalani, ke kam kina da tsada amma ga mai kasala wanda ba zai iya ba. Ya sil'atar rahmani laysa yanaluha fil alfi illa wahidun lasnani. Ya ke wannan aljanna ta Ubangiji, ba kowa ne yake samun ki ba a cikin mutum 1000 in ba ɗaya ba, biyu ma da wahala su samu. In ka tara mutum 1000 ne zai iya shiga aljanna. To me yasa ba zan yi ƙoƙari in zama ni ba ne ba? Kai ƙoƙari ka zama kai ne a cikin mutum 1000. Ya khatiban hura alhisani wa taliban liwisalihinna bi jannati alhayawani, law kunta tadri man khatabta wa man talabta badalta ma tahwi min al-athmani. Ya kai mai neman matan gidan aljanna, mai neman gida a aljanna, wanda yake so ya sadu da wayannan matayen da inda suke a cikin aljannar da rayuwa ta dawwama ta tabbata a ciki, da ka san me kake nema, da dukkan abin da ka mallaka na kuɗi da ka ba da shi domin ka shiga wannan aljanna. Me isa ka bari mutane suka tafi? Sarar rufaƙu wa khallafuka ma'al ula qanatu bidhal hadh al khasis al fani. Ayari sun tafi, sun tafi, sun yi nisa, kai ku an baka tare da waɗanda su duniya kawai suka sa a gaba. Wallahi kakka yadda, kada ka kuskura ka yadda ka yi rayuwar kafirai. Arna ma yanzu suna zage dantse domin kyautata wa junansu don su samu duniya, kuma suna samu ɗin. To kai kuma ka zo bawon bawon karatun ɗan kama. Mutum ya zo kasuwa bai ci kasuwar ba kuma rumfa ta faɗo mai. Kana fama da rashin wuta, kana fama da rashin tsaro, kana fama da rashin kwanciyar hankali, kana fama da azabar rashin jin daɗi na yanayi, kuma sannan a ce mutum ya zo ya shiga wuta. Allah Ubangiji ya sanya wa masu kuɗinmu tausayi da tsoron Allah. Allah ya sanya wa talakawanmu haƙuri. Allah ya ganar da mu kuma ya ba mu ikon zage dantse da yin abin da Allah yake buƙata da iya gwargwadon abin da Allah ya hore mana. Allah kar ka bar mu da iyawanmu. Allah ka yafe mana zunubanmu. Allah ka karɓi ayyukanmu. Da wannan kalmomi ne nake ƙara faɗakar da kaina da 'yan uwana gaba ɗaya, nake mana wasiya da tsoron Allah, da fatan Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya ya bani mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wassalamu alaikum.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sd.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.